Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda muka muku alkawari cewa idan Allah ya nuna mana ranar Litinin, wato muna tare da Sanata Tawa wacce za ta ziyarci wannan studio namu mai albarka a wannan lokaci. Wato a yau muna 3 ga watan 10 2022, wato ranar Litinin, wanda Sanata Tawa ta ziyarci cikin wannan studio namu mai albarka, kamar inda ta taho da babban jaruminta, za mu ce Bahagon Mai Bulala. Wato tana bala'in ji da Bahagon Mai Bulala, gashi nan ta sashi a gaba, shine ɗan rakiyar ta wanda ya rakota cikin wannan studio namu mai albarka a wannan lokaci. To Sanata Tawa, kafin mu tattauna, kiyo masu saurare sa barkanki da shigowa cikin wannan fili, kuma ku gaisa da masu saurare kafin mu ɗora hirar da mu.
To, assalamu alaikum al'umma masu jina, ni dai ba bakuwa ba ce a wurin masoyana. Ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Gashi Allah ya kawo mu studio, Musbahu Studio. To, so nake dama zuwan da na yi in ragargaji ba har in ragargaji bakwai ne abin da ya kawo ni kenan.
To Sanata Tawa dai kun ji da farko abin da ta fara faɗa, wato sannan za mu ɗan ji ainihin shi escort, wato nata Bahagon Mai Bulala a wannan lokaci, wanda shi ma dai wanda ludayinsa yana kan dawo a wannan lokaci, don su ne matasa na kan gaba-gaba wanda ake sawo su a harkar dambe yanzu a Najeriya a wannan lokaci. Bahagon Mai Bulala, me za ka ce wa al'umma?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gaida kowa da kowa, ina mu kowa fatan alkhairi. Ina mutane sallama ta irin ta musulunci.
A masu saurare, kun ji dai a inda Bahagon Mai Bulala shi ma ya dan gabatar da kansa a wannan lokaci. An mutsa kujera kaɗan, ya gabatar da kansa a wannan lokaci. To masu kallon mu, yanzu za mu shiga cikin wannan hira ta mu gatan-gatan a wannan lokaci insha Allah rabbi. Sanata Tawa, alƙawari da muka da ita gashi ta cika, kuma ta zo in Allah da za mu yi wannan tattaunawa da ita. To da farko dai, kafin mu ce komai, za mu fara da wannan dambe na sarauta wanda muke a kansa a yanzu a wannan lokaci. Sanata Tawa, ga damben sarauta wanda ake yi, kuma damben sarauta za mu ce yanzu gashi damben sarauta ya rage Gurmaɗa mutum biyu, Kudu mutum ɗaya, Jamus mutum biyu. To yanzu Sanata Tawa, da yawa wasu mutanen suna ganin cewa a yanzu dai Sanata Tawa ba ta da cika baki a wannan dambe, sai ta ga an yi shi ya ƙare, saboda an shigo cikin wannan fage, an zo kuma mu ce ƙarshe-ƙarshe a wannan dambe. Me Sanata Tawa za ta ce?
To, ai ka san duk iyawarka baka kai mahalicci ba. Duk ƙoƙarin da mutum zai, in Allah ya ce kai ne da rabo, dole rabo naka ne, ba wanda ya isa ƙwace ma rabonka. Amma ni ina yake ne kuma ina roƙon Allah ya sa rabo ya zama nawa. Rabon alkhairi shi nake roƙar wa Gurmada duk inda suke. Damben sarauta da alama dai alamu yana kan nuna min, amma fa da yaddan Allah ina roƙon Allah ɗin da nasarar Allah ya sa ta wace. Shine roƙon da nake wa mai daka.
To kun ji dai Sanata Tawa kamar yadda ta saba, a yanzu ma dai ba ta cika baki ba, ta yi addu'a, kuma abin da ake so kenan, wato mutum ya yi addu'a akan abin da ya sa a gaba a wannan lokaci. Sanata Tawa, gwanayenki guda biyu ne suka rage a wannan dambe na sarauta. Za mu ce kamar ga jaruminki guda ɗaya a gabana, wato Bahagon Mai Bulala, kafin mu zo kansa. Wato ga kuma Dogo Mai Takwasara, wanda dai muna ganin cewa Dogo Mai Takwasara ya riga ya wuce, kamar shi kuma kyauta ma aka bashi wannan wucewas wanda ya riga ya wuce. Don ba za mu ce kamar yadda Bahagon Mai Bulala a jiya muka ga ya kwata da ƙarfi, misali za mu ce ya bige autan ɗan Munza, mun ga shi Dogo kyauta aka ce an ban masa ya wuce. Mai sanata za ta ce da wannan?
To, ka san shi Dogo, ina yawan gaya muku ku 'yan jarida, ina yawan gaya muku shi Dogo kainuwa ne da shan Allah. Mai Takwasara ya wuce tunanin yaro. In ka gan yaro ma da ya kama Mai Takwasara, gaskiya zai wuya ka ga sun wanya lafiya. Kuma shi yaron nan, har ga Allah, har ga Allah, nin ta son samuna ne jiya na so a bar yaron nan yayi wasan. Ai rabo Allah kaɗai ya san me rabo.
Allah kaɗai shi ya san mai rabo. Kuma Mai Takwasara ni dai na sani ba zai kama yaro ba. Sai dai yaro in ya gan ƙarfinsa ya kai.
Mun ga kamar yadda Bahagon Mai Bulala ya karɓa da ƙarfin tuwo, shi kuma wato Dogo Mai Takwasara mun ga bashi akai. Me za ki ce?
To shi dai Dogo kainuwa ne da shan Allah. Dogo gaskiya Allah ya riga ya bashi wannan kwarjinan. Shi Dogo inda yake burge ni, zaka gan ku 'yan jarida ina yawan gaya muku. Shi Dogo Mai Takwasara ba dai ya kama yaro ba. Sai dai yaron ya gan ƙarfinsa ya kawo ya kama Mai Takwasara. Kuma ƙarfinka ya kawo ka kama shi baya ce maka a'a. Zai ce maka ka zo ku yi dambe, tunda ainihin harkan nema ne ba faɗa ba ne. Sabida haka shi yaron nan jiya da aka hana shi damben ban so ba. Ai rabo na Allah ne. Sai ku ganin Allah ya ce da rabonsa ko ya samu nasara kan Mai Takwasara sai a ga yayi. Amma da yake sun san waye Mai Takwasara ya wuce tunanin yaro. Su karan kansu sun sani. Ai yasa suka hana yaron dambe. Duk mai wa Mai Takwasara shari cewa in yi dambe da yaro yana damben mugunta yana waye, wallahi ba mugunta a lamarinsa. Abokin neman abinci ya za a kai mai mugunta?
To Sanata Tawa, gashi kamar yadda ake faɗa ana tunanin dogon wai ba na da bane ba. Yanda aka san Dogo a da yanzu an ce ba kamar da ba, saboda mun ji kamar a jiya wanda ainihin shi ciyaman ɗalici mai gidan mai rabada mutane ana cewa Dogo ba kamar da bane. Ke yake ganin da wannan?
Wallahi ni dai Dogo har gobe na yadda yake. Mutane ne dai ba sa ganewa. Ka san an ce mai laya ne kiyayi mai zamani. Dogo haggo ayyo har gobe na kan zamaninsa. Ganewa ne ba a yi. Ganewa ne ba a yi. Dogo hayyo har gobe ya wuce tunanin yaro. Mai gidan yaro ma yayi buga da Dogo ya ƙare. Balle yaro.
To Sanata Tawa, alhamdulillah mun ga dai Gurmaɗa a jihar Kano yanda suke zuwa, za mu ga wani zubin ba su da yawa. Duk da haka inda ake faɗa a duniya Gurmaɗa kuma muna gani suna ƙoƙari wani zubin idan sun zo. To amma wani zubin idan aka ɗan yi musu hayaƙi haka aka ɗan sawo su a gaba sai mu neme su mu rasa, sai sun gudu. Dan yanzu akwai gwaninki wanda muke tare da shi a nan kamar Bahagon Mai Bulala. Mun ga Bahagon Mai Bulala inda ya taho daga jihar Katsina a wancan karan a baya, ya taho da zafinsa a jihar Kano. To amma kuma da suka dambe kafin ya rama kisansa wanda Yalo ya masa, da Yalo bige shi, mun ga Bahagon Mai Bulala baya jihar Kano. Mu a tunaninmu ma ana ta cewa Bahagon Mai Bulala ko guduwa yayi, sai kuma muka ga Bahagon Mai Bulala ya je ya dawo da ƙarfinsa. Me za ki ce da wannan?
To aini ku 'yan jarida shaida ne. Ainihin na yawan gaya muku, ni a Gurmaɗa ban da rago. Ko yaro ɗan ƙarami ne taso a Gurmaɗa ya wuce tunanin mutum. Ni gwanaye na, ni duk inda nake tafiya da su bana shayin zuwa da su ko ina, sai dai in kaddaran wasa Allah ya kawo min shine nake ɗauka. Amma wai dan a ce ko ƙarfinka ko iya dambanka, wallahi tallahi Gurmaɗa sun wuce tunaninka, sun wuce yadda kake tunaninsu. Yasa nake ƙara samun ƙarfin gwiwa kullum. Ni sanata ina tutiya da Gurmaɗa, ni nake sanata, bana maja bana mis, Gurmaɗa sak nake. Birnin Kebbi kawai ne ba ni da wata wana mana, ba ɗan wasan da yake burge ni in ba Gurmaɗa ba.
To Sanata Tawa, akwai lokacin da aka ga abu ya zafi lokacin Autan Mamman yana jihar Kano. Aka ga Sanata Tawa ita ma ta toha tana ce a bata zire ta ɗaura ta shiga cikin filin dambe. To wai me ya zafi haka?
Eh to in baka manta ba a lokacin ai da Bahago ɗin za a yi dambe. Ai da Bahago Mai Bulala ne. Supporters Arewatawa sai suke cewa shi Autan Mamman kai yayi dambe. Sai ni kuma nake tunani dan me su da suke supporters za su ce dan wasa kai yayi wasa. Ai harkar nema ne. Rabo Allah kaɗai ya san me rabon. To tunda sun hana shi na ce to ni Bahago ya koma gefe. Mace ce ni, ni ma a bannan in gwada sa'ata. Da ana damben mata a Kano ni zan zama jagaba ma a cikin damben. Ni zan zama ta farko da za a buga da ni. Dan ni ina ƙaunar Gurmaɗa, bilhaƙi nake ƙaunar su, kuma shi ma Autan Mamman ya san waye Gurmaɗa.
Sanata, akwai sufotan ku a ƙasashe da yawa, mu ce a Najeriya da wajen Najeriya ga baki ɗaya, wanda suke sufotan Gurmaɗa, wanda za ki ga wasu ma saboda tsabar ƙaunar Gurmaɗa da suke yi suna ƙasashen waje su turo da kuɗi su ce a ba wa ne A ba wane, a ba wane wannan 'yan Gurmaɗa saboda ƙoƙari da ke. Kuma gashi a jihar Kano muna ganin kamar Sanata Tawa ba ku da supporter da yawa a jihar Kano, me zaki ce?
Eh to, har ga Allah magana ka haka yake. Kano ba mu da supporters don Gurmaɗa. Dama a Kano har ga Allah ba mu da masoya sosai, sai wayanda suke ƙasashen waje, irin iyayen gidanmu dai da kamar su Baba Profesa Kawoji, su Alhaji Ali Ushishi, su Ale Sani Birnin Kebbi. To irin dai mutane haka su ne dai masoyan namu da suke dan tallafa mana. Amma saboda dan dambe na yana Kano, na san abin da yake samu ba wai ya ishe shi din ba ne, amma ƙauna da soyayyar da nake nuna musu, da ɗan Liti shi ma yake nuna musu ƙauna, to shi yana ɗaya daga cikin abin da yake sa su su ɗan zauna su ɗan yi jinkiri a Kano. Amma har ga Allah ba da masoya yadda kake tunani a garin Kano, babu su.
To Sanata Tawa, za mu ga wani zubin idan kika ji hayaki ya yi hayaki, ana tunanin cewa sanata za ta iya komawa kudu ko Jamus, amma kuma idan ta ga 'yan wasanta suna faranta mata da sai muka Sanata Tawa ta miƙe kafa ta kuma zama a cikin Gurmaɗa. Wai me yake kawo haka?
Ai ni dai sanata yasa ake cewa ra'ayi riga. Ni sanata har yau har gobe ina tutiya ba hare bai da kuɗin da zai siye ni, ni Sanata Tawa. Sannan kuma ba kude shi ma Allah bai mai arzikin da zai siye ra'ayina ba. Kuma me yasa kake ji nake yawan ma wannan tutiya na zo gurin ku 'yan jarida? Kaga a misali, ni duk rabin iyayen gidana, duk wanda ya sani a jihar Kano, ni ina da babban mai gida wanda ko ina ka sani idan kuɗi zai siye mutum, har ga Allah shugaban samari na Zamfara da tuni ya siyo ni. Babban mai gidana ne, ina ji da shi a arewan nan. Amma fa ya san idan ya shiga filin dambe, dan wasansa ya shiga, dan wasana ya shiga, to ni fa Allah Allah nake kawai a buge mai dan wasa in wuce.
To Sanata Tawa, mu dawo wata magana wadda mutane suke ta ya muɗi da akan wannan magana. Sanata Tawa, akwai mutane sun yi comment da yawa akan magana da kika yi. Daga mun zo hira za a yi da ke sai ki ce wai Autan Mamman ba ɗan damba ba ne. To wai mutane suna so ki fassara musu cewa wai Autan Mamman ba ɗan damba ba ne. Ya aka kika ce Autan Mamman ba ɗan damba ba ne? Wani tarihi kika kafa akan Autan Mamman kike cewa ba ɗan damba ba ne?
To alhamdulillah, ai ba sai na kafa tarihi ba. Ai gwanin gari ɗaya bai kai gwani ba. Gwani ka shiga kashashe da dama, yau a ce ka yi ɓarin mota, ka yi ɓarin mota can nan ka kai gwani. Kaga kaman Bahagon Mai Bulala yanzu, da waye san wani Bahagon Mai Bulala? Amma ka gani tun ran da yawa ba ni sunansa Ali Kanin Bello, din tun ran da ya mai ɓarin motan nan da ya zamanto gadan-gadan, sai da aka kawo ambulance ma aka ɗauke shi. A nan duniya ya san waye Bahagon Mai Bulala. Kuma sannan inda aka zo aka yi Bahagon Alkawoji, shi ma waye san wani Bahagon Alkawoji? Hani ni duk dan damban da baka ci babban nama a jami'a ba, baka kai dan damba ba a gurina. Ka gani Bahagon Alkawoji tun da yawa Bahagon 'Yan Sanda barin mota da raban Ebola, ka gani ba duniyar damba yanzu da zaka ambato sunansa ko baya gurin an san da shi. Ai shi ne gwani. Amma gwanin gari ɗaya kai daga sai dai a biyo ka, kai ba dai ka biyo ba. To ni Autan Mamman bai kai gwani ba.
Yanzu Sanata Tawa, kina ce Autan Mamman bai kai gwani a gurin ki ba, kuma inda kike magana kike cewa baya kamar ba wai gwanin guri ɗaya ne. Za ki iya gaya mana garin da Autan Mamman wanda bai taɓa takawa ya je damba ba?
Eh to har ga Allah, kaga kamar ni ma karan kaina mai magana, ni dambe na a Kano na saya. Ba yawon kallon damba nake gari ruwa ba, sai dai in kalli damba a waya. Amma ni fa duk gwanin da ya zo jihar Kano ya ci ni, to ni fa ya kai gwani a gabana. Gwanin da bai ciyo ni ba a jihar Kano, har ga Allah ni bai kai gwani ba. Saboda ana neman jami'ar dambe sai Kano, jami'ar dambe sai gidan Ɗan Liti. A nan ake damban da ba ceto. A nan kuma dan damba ƙarya kake ka zo ka yi damba ka yi ture ka ce wai ka yi kisa, ba za a baka ba. Ka gan ko ni duk damban da bai zo ya cinye min babban ɗan dambe na da nake ji da shi ba, to bai kai ɗan damba ba a gurina. Dan ka buge min Bahago a Abuja, ko ka buge min shi a Birnin Kebbi, ko ka buge min shi a Lagos, baka kai ba. Ni sai ka zo Kano ka ci shi a gabana, to sannan zan yi saduda ansara ma ka kai.
A Sanata Tawa, kafa masu saurare su ce kin zo da san rai.
Ai
So in ba magana san rai, ki ce wai mutum sai ya zo jihar Kano ya yi kisa. Yanzu misali, tsaya, eh, to wani dalili.
Barin baka dalili na. Kamar dambansu da Bahagon Mai Bulala da aka sa a Abuja. Ai duk wanda ya kalli damban na ya san ba damba ba ne. Duk wanda ya kalli wannan damban da ake zuzutawa ake cewa ya cinye Bahagon Mai Bulala, wannan damban ba damba ba ne. Ko makawo ne kalli damban da suka yi da Bahagon Mai Bulala a jihar Kano, ya je dafa har ya riƙe Bahago gwiwa, to ko makawo ne kalli wannan damban ya san kisa ya tabbata. Amma ka dubi na Abuja da aka yi da mangari fa ya ture man Bahagon Mai Bulala, ta ya zan yadda ya kai gwani ya tsinka hannunka ya kwatan ma damba shine dambe.
To yanzu sanata Tawa, damba da suke da Bahago Mai Bulala a Abuja, lafari ya baya ko bai ba da kisa ba?
Eh, to ai ka san can damban shirme ne. Damban zahiri sai ka zo Kano. Ni sanata ina tutiya duk inda zan kalli dambe. In dai da ture za a ture mutum a ce an ba da kisa, to ba ku san dokan dambe ba. Saboda ni gwangwarangon a jami'a na fara kallon dambe, kuma a jami'a jihar Kano a cikin 'yan dambe na taso, na san dokar dambe kuma na san yadda sport yake. Saboda haka dan kayi ture ko an kusa buge ka, wani naka dan wasa ya zo da gudu ya ce zai kama dan uwansa, to duk wannan ba wannan shirman a jami'a. Ka gan kuwa jami'a jami'an ne.
To yanzu Sanata Tawa za ta iya gaya mana cewa akwai wani gwaninki wanda kike ji da shi wanda ya taba bige Autan Mamman a jihar Kano?
Eh, to ai ni bi gashi ko a gefe na ga Bahagon Mai Bulala, in ban da Femi da ya min son zuciya wannan damban, ai Bahago ya kai min gwani.
To amma mun ga Femi, mun ga Eh, mun ga Femi gura maɗa ne, kuma kin ce ya yi miki san rai.
Zan je da ba. A munafiki na ne. Munafiki na ne Femi, ni ba gura maɗa ba ne.
A'a, to saboda me?
A Femi ba.
Ba kya ganin lafari ne abin da ya gani yake busawa?
Musu bawu ga da ga ya faɗa, shi ba masu yi masa alheri in ba arewatawa ba. To ta yaya zai so gura maɗa ya bar arewa? Ka gan kuwa ni ma da ina da supporters gura maɗa ɗin masu yi mai alheri, ai ƙarya yake ce ya koma
To ke me yasa ku ba ku yi masa alheri?
Eh, to ai ba mu da matsoya iya gwargwado yadda yake tunani, kuma yau da gobe ai sai Allah. An nemi, amma ya rena arzikin gura maɗan ne yasa ya koma cikin arewatawa.
To mun ga dai gurma da ya buga dan ba kuma bai taɓa bugawa arewa dan ba.
To ai shi ne na gaya ma, kuma tunda mutum ya fito kuma ya ce maka ga yanda ra'ayinsa ya karkata, ai baka yi zaka hana shi ba, kuma iya da gaskiya. Da ina da supporters gura maɗa masu ce maka mai ne, dole zai tutiya da gura maɗa ba ni.
Sanata, kafin dawo kanki zan dan leƙa kan gwaninki yanzu minti 2, shi ma mu tattauna da shi kafin in jiyo kanki a wannan lokaci. Bagon Mai Bulala, ga ka zama babban escort, ko mu ce yanzu ka zama babban matashi wanda za a faɗe ka a Najeriya dambe gabaki ɗaya a wannan lokaci gabaki ɗaya. To Bagon Mai Bulala, ga ka yanzu ka yi escort, kun to kai da Sanata Tawa wato har cikin wannan studio namu mai albarka. Bagon Mai Bulala, mun ji ko in ce mun gani, kafin ma mu ce komai, Bagon Mai Bulala, yanzu tsakanin kai da Autan Mamman kisa nawa da nawa kuke da shi?
A gaskiya ni nan garin na buge shi, kuma Abuja ya ture ni. Wannan ne kawai dan ban da ya taɓa yin kisa a dan.
Misali kaga a lissafi zaka ce 1-1 kenan, 1-1. Banda shi kun yi dan ya kai guda nawa?
Mun yi dan ya kai sau 5 ma da shi ko sau 6, wanda duk bai kisa ba. A Katsina mun yi 2, a nan garin mun yi wajen damba 5, he sau 1 na buge shi.
To a Bahago Mai Bulala, akwai da yawa wanda suka kalli damban ku na garin Abuja, wasu da yawa suna cewa ture ne, wasu kuma suna cewa kisa ne. Amma za ka ga majority wanda suke cewa ture yan gurin maɗa ne suke cewa ture. Ba ka ganin cewa soyayya ce saboda suna ƙaunar ya za a yi su ga gwaninsu ya faɗi suke cewa ture ne?
Gaskiya ni dai a tunani na ba haka bane, dan ni kaina na ga damban nan wallahi har da kafa ta aka dan haɗo da me ƙara turawa baya cikin yan kallo, kuma dama Abuja yan kallo sun riga da sun zo dab da dab. Ana zuwa wannan gurin kawai na ji ya haɗa da tura ya tura na bayan fili. To na yi tunanin za a taso ma a dawo dan bane, kawai sai na ga an nuna ai kawai wai a zagaya kisa ne, ya fita da gudu.
To Bagon Mai Bulala, yanzu misali a tasowarka inda kake damban nan, gashi abu ya ba mutane mamaki kamar kisan da kai wa Alƙanin Bello a jihar Kano, wanda ba taɓa tunanin Bago Mai Bulala zai bige Alƙanin Bello ba. To amma tun da Bago Mai Bulala yawa Alƙanin Bello wannan kisan, an ce Bago Mai Bulala sai kewaye kewaye yake Duk garin da ya ga Ali ma baya sakewa, kada ya tunanin Ali ya nemi wannan fansa ya rama kisan da ya masa. Mai Bahagon Mai Bulala zai ce?
Ka wallahi Allah ni wannan ko kaɗan bana damuwa da shi. Ai mun zauna da shi Katsina sosai, tunda muka zauna da shi ko sau ɗaya bai taɓa kama ni dan ba. Ga na a gidan ana ɗauko kiɗa na mutane su zo, kowa ya zo ya kama ni, zai iya kama ni mai dan ba, amma shi bai taɓa zuwa a kama ni ba. Kuma kawai yana ganin ko shi ma dai akwai wani abu da yake tunanin za ko yana jira a sa wani abu ne a dan ban, ko kuma ni ma dai ban sani ba, tunda dai ya san gaskiya dan ban ana dan san dan ban sosai. To amma ban san ya ake, ban san me ya kamata a yi a dan ban yanzu ba.
To Bahagon Bulala, akwai wani lokaci da wanda muka ji ɗan Liti a jihar Kano ya ce za a yi damba tsakanin Bahagon Mai Bulala, a lokacin kana gidan da kai da Ali Kanin Bello. Washe gari kuma sai muka ga Bahagon Mai Bulala ya koma jihar Bulala zai ce?
Wallahi Allah ni wannan lokacin ban ma san da maganar damban ba. Ni dai kawai dai na san dai yana nan, ni ma yana nan, kuma muna dambe a lokacin. Ni fa ba kafin na buge shi ba, shi ma fa ya bubbuge ni, amma ni duk ban damu ba, shi kaɗai shi kuma ko dan ya gare kawai dai an mara wannan ya ne a ba bai kamata ana haka ba ma dan ba ma ai yanzu kawai in dai kana yi ina yi ne.
To yanzu dai Bahagon Mai Bulala, ka ce dai wannan kisa da kai masa baka tunanin yanzu kai ga baki ɗaya ma fansar dai ina ji za kana a ranka kana so zaka bashi fansa, ko kuma kana ganin cewa a'a shikenan baka so ka bashi wannan fansa?
A ni ba na son na baya fansa ba ne, ina son dai ko za mu dambe ya zama wani dambe ne mai muhimmanci, ba wani dambe banza ko ya ka damben kasuwa ba, ko kuma an sa kuɗi ko kuma wani damben gasa wani babba ya haɗa, to wannan duk ba wani abu ne za mu yi, amma wai dai dambe haka kawai ne, ni wannan duk ba wani.
To yanzu Bahagon Mai Bulala zai iya gaya mana tsakanin Jamus da Kuduwa Bahagon Mai Bulala ya fi jin tsoro?
Kai gaskiya ni yanzu a Jamus da ina da Kudu, wallahi gaskiya ni dai yanzu ban ga wanda muke taka damba da shi nake jin tsoro ba, saboda wallahi duk wanda muke damba da shi babu wanda zai ce ban buge shi ba. Duk Najeriya abu yanzu in dai muna damba da kai mun yi ɗaya mun yi biyu dole na buge ka, don kowaye ya riga da ya sani in dai muna damba da shi ko ka buge ni ma na buge ka, haka to wannan tsoron ka kuma zan ji, tunda dai na san abokin neman abinci na ne kai, mun saba ma yau da gobe ma dole ma kai ko kana jin tsoron mutum ma in dai kuna yi yau da gobe dole za ka daina. To me amfanin tsoron nashi da aka ji?
To kun ji Bahagon Mai Bulala dai inda ya dan faɗi ra'ayinsa a wannan lokaci kuma game da dambansa da Autan Mamman na garin Abuja, wanda shi ma kun ji ya dan yi magana a kansa, wanda muka tambaye shi, shi ma ya ba da hujja da cewa wannan dambe ture shi aka yi a wannan dambe, amma kuma lafari wanda ya riga ya ba da kisa a wannan lokaci. To mu dawo kan Sanata Tawa. Sanata Tawa, mun ji gwaninki. Sanata Tawa, yanzu ke a ƙarshe me zaki cewa masoyanku na Gurmaɗa?
To, ni dai abin da zan ƙara jaddada wa iyayen gidana na Gurmaɗa. Gaskiya gaskiya ni Kano ban da wasu masoyan da zan ce yau idan ɗan wasa na ya zo bai kwaɓe ba zai sami irin ɗan agaji ko na abinci ko wani abu. Wallahi gatan mu Allah, gatan mu ɗan Liti. Supporters ma in ka gan wani ya ce maka ya ba mu, to sai dai ban mun buge. In mun buge kaman Jamus gaskiya ba masu yi mana alheri, amma idan mun buge Bakude har ga Allah Jamus suna ɗan ce maka mana su ba mu. Amma in ba haka ba har ga Allah iyayen gidana in kuna ji na a ringa agaza min ana taimakawa 'yan wasana, don ban da wani ido a Kano daga Allah sai ɗan Liti, su ne masu ɗan tallafawa su taimakawa 'yan wasana.
Bahagon Mai Bulala, na ga bakin kana motsi, ko kana da magana a nan?
Eh wallahi, amma ba wani magana ba ne, haka ne maganan sanata. Amma kuma gaskiya wani lokaci na ga kudawa ma yanzu suna ɗan gyaggyara mana, saboda na ga kai idan kai dan bara ba'are ba kude idan kana gurma da ka buge ba'are to wallahi kudawa su suke baka, amma idan ka buge ba kude kuma su ma arewata su suke baka, ka gane? To amma gaskiya yanzu su ma kudawa suna yin ƙoƙari, saboda gaskiya na ga kwanan nan suna dan kyautata mana, dan duk su suke ba mu ma akan da yake da arewata muke dan muka dan.
Wato ka ce yanzu mutane sun ɗauki dambe da cewa kawai mutane so suke a buga damban, saboda idan an buga kuna za su can ɓangaren in kun da kicin za su taimaka muku, in kun da kicin za su taimaka muku. Me za ki ce sanata?
A kudu ko yana nan ko baya nan zan shaide shi. Mutane bin nan ko bana nan ko ina nan yan wasa na in dai ba san zuciya za su sa ba. Ka gane ɗayan aka ce ma Muntari na Amadu.
Gaskiya shi ma yana kyautata mana. Sannan Idris mai NNPC, gaskiya bayan Allah nan suna ɗan taimaka wa 'yan wasana. Amma badiran da aka ce kuma garin siya hankali. To gaskiya 'yan wasana ni dai ina tausaya musu. Soyayya shi yake zaunar da su a garin Kano. Amma in banda suna ra'ayina suna ra'ayi ɗan liti, gaskiya Guramaɗa ba abin da zai kawo su Kano, don ba su da masoya na zo a gani. Yawwa, kawai soyayya shi yake sa suke zama a garin jihar.
Ga wata shawara mana sanata, suna na ga kudawa da yawa suna ana cewa maja maja, ku haɗe mana da kudawa.
Ai ba tawa maja da bakude ba, ma baka sani ba yau ka sani. Duk inda Buhari yake dambe a da ni da na sani da na taso na gani, Guramaɗa shine ƙarfin Buhari. Guramaɗa su ne ƙarfin arewata.
Yanzu sanatawa, kina ganin tun da kuka ware yanzu sun zama abin tausayi kenan?
Wallahi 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 kafara ba zan yi shi ba. Masu bawu a Queen Sinima sanadiyar jirgi ba hagona haka fara warewa da shagon gwangwan marigayi. Saɓani suka samu, sai shi shagon gwango yake nuna ai kamar su ne zarra. Sai jirgi ya ce to bari a ware mana in ya so a gan ƙaryar kowa. Ai kuwa da haka ware ɗin da gura maɗana suka fara ɗauki ɗaiɗai, ƙarshe cewa suke sanata saba kima na sasanta a joni. Na ce ai an riga an zama warawa kenan da yaddan Allah ba komawa. Ai tun da ku ba ku san amfaninmu ba, mu mun san kishin kanmu kuma mun san kanmu.
To sanata Tawa, akwai fa wanda suke cewa a baya Guramaɗa a jikin Jamus suke rabuwa, suke dan samun na koko, suke cin abinci.
Kawa Jamus.
Au, yanzu Guramaɗa ne yake taimaka?
Wallahi Guramaɗa ko can da wallahi duk duniyar da aka je da Jamus aka san Guramaɗa, ba san shi da bakude ba.
Yanzu aka tambaye ki aka ce tunda aka riga aka ware ɗin tsakanin Guramaɗa da Jamus, suwaye suka fi shan wahala?
A gaskiya Jamus sun fi shan wahala hannun Guramaɗa. Gaskiya in dai ba son zuciya mutum zai sa lamarin damba ba.
Misali ku
kuma ka a ce na sa son zuciya don suna nawa. Ai na gaya ma, na ƙara faɗa, na kuma faɗa.
Misali
Duniyar dambe idan ba Guramaɗa ba dambe. Ni na gaya.
Suna dukan ko ina. To misali mun ji kin ce Jamus sun fi shan wahala. Ku kuma kudawa sun fi baku wahala?
A to kudawa waye rage matattu kenan. Waye rage min a kudu? Abada Allah.
To yanzu kina nufin kudawa kin gama ma da kudawa kenan?
To waye rage min a ciki?
To yanzu ba muna ganin a kudawa fa a tarihi kudawa sun aje muku tarihin da ma ba za ku manta da su.
Kamar zuwa da wa ba?
Yanzu misali ki ɗauko min gwaninki wanda kike ji da shi.
Ai kaga a kuɗin ma ko?
A'a, ni dai yanzu kafin mu shiga kai ki batar da ni a magana. Bago dan mutum da kuke da kanka ba kaɗan kana yin baya yau waje na fitar da kanka tsaya haka. Masu sauraron mu kuna jin mu dai da sanata Tawa har yanzu a cikin wannan fili namu. Sanata Tawa, mu juyo mun shigo ɓangaren kudawa. Kika ce me a ɓangaren kudawa?
To ni kuda Allah na tuba astaghfirullah, ai ka sauka noma matattu na kenan. Wayannan aika tefuna ne.
Eh, wato su kudawa kenan.
Eh,
To yanzu na ce mu ɗauko gwaninki. Mu ɗauko gwaninki Mai Takwasara. Mu kawo shi ɓangaren kudu, mu shiga da shi mu kewaya, mu ɗan yi yawo da shi a cikin kudu mu gani akwai riba, wace riba dogo ya samu, wace riba dogo ya faɗi. Misali mu ɗauko Abdulrazak Ebola da shi da dogo Mai Takwasara, ya za ki ce da
Eh to wannan kuma ai kaga ka ɗauko wani ira ta daban, amma shi ma ina da amsarsa. Ka san ai shi nasara Allah ne yake bayarwa ba mutum ba. Duk iyawarka dama dole wani sai ya so lema ido. Ebola da Mai Takwasara suna da 3-1. 3-1 suke, amma da Allah ya tashi nuna Ebola ishara cewa to ba fa shi ɗin ba ne, Allah shi ne mai yi ba mutum ba. Bagonsa shi ya sa Ebola ya ritaya bai shirya ba. Bagon Mai Takwasara shi ya zama sanadin da Ebola ya ajiye dambe.
Saboda me zaki ce?
Ya ce tun da shi yaro ya zo ya fara ba da shi uku suke ba ko ɗaya, ya ce to shi ya haƙura da ɗaya.
A sanata, ɗaya ba ko ɗaya suke da shi a dambansa. Waye wani uku?
To sai ka yi.
A tambaye ki nake, waye
Yawa Ebola uku, Ebola kuwa bai mai ko ɗaya ba.
Sanata, duk duniya fa tana jin ki, ka a ce kin zo da san rai.
To shi ke.
Mu dai mun san cewa mu da shi wa shi Abdulrazak Ebola ɗin, wato kina ganin cewa ba gwamnati Kasara uku ya masa?
Sai ka yi.
Mu dai fa mun san cewa akwai guda ɗaya.
Ana ba, amma duk duniyar damba da ake damba ba abin da ba na gani ta waya.
Tun sanata Tawa, Za ki iya kawo mana wannan kisan ko a hoto mu gani?
Ban shiga YouTube ba.
Ni ba ni da shi, ai ni ba na ajiyewa, amma record na kwakwalwata. A kwakwalwata ni nake barin record.
Sanata Tawa, ki gaya, za ki iya gawa mana garin da ya buge shi sau uku?
To, ya buge shi ɗaya a Kaduna. Ai ka gani, ya buge shi ɗaya a Kaduna, sannan ya buge shi ɗaya a Abuja, Katsina ma ya buge shi ɗaya.
Duka.
Uku.
To, masu saurare da kuna jin Sanata Tawa, wala Allah ta faɗi gaskiya, wala Allah kuma gurmaɗancin ne ya motsa ta faɗi haka. Muna dai tare da Sanata Tawa a wannan lokaci. To saboda haka Bahagon Mai Bulala dai ba mu sani ba, Bahagon Mai Bulala shi ba dai suna yawo a wa'annan lokuta dai kafin Bahagon Mai Bulala ya taso a wannan zamani. Bago, ko kai ba kana da shaidar cewa Bago ya yi wa Bahagon Mai Takwasara ya yi wa Ebola kisa uku, ko ya za ka ce a wannan?
A ni ban san, ba abin da zan ce, saboda ni dai kisa lokacin da suke damban su ban sani ne ba lokacin damban su an jima dai, ko ba haka ba?
Ba ka da labari kuma?
A'a, gaskiya ban da labari. Na san dai suna dambare.
Amma ba dai ka biyo bayan ita gayya mai gayya uwa tafiya kenan. To ba ruwana ni dai, kudawa za su mai miki da raddi a wannan magana da kika yi. Yauwa, don akwai bakudin na san da musamman zai tako ya shigo a cikin wannan studio akan wannan magana taki, kuma kar su tambaye ki kasa ba da amsa.
Kuwa nake da amsa ne, ai ba kude bai isa farkita ni ba, balle ma wani bahari. Ai dama dama ma bahari akwai raguwar masu ɗan rai, amma duk inda kudu yake yanzu ai sun zama bami, sun zama wotiwo a gurin Sanata Tawa, tunda yanzu duk wannan zugan nan nasa a gidan wasa babu kuɗin da zai daga hannu yau ya ce yayi zuciya ya kama ni. Ya san ya kama ni ma akwai da.
Ya Sanata Tawa, yanzu fa gunin ki Bago Mai Bulala ya faɗa, saboda kudawa suna ɗan taimaka musu idan sun yi abun ƙoƙari a gidan damban nan sufotan su. To kin ga
ba su da mayakin da zai musu ƙoƙarin da nake musu ne yasa suke kyautata min. Da suna da gwanin da wasan da yayana suke yi, ai na san abin da zai kai su ma su taimaka a yayan nawa. Amma da yake kaga yayana suna dan wanke musu wani dan tabo ne a jikinsu, tunda bahari din da ya kama bakude wallahi har tausayi suke ban wataran a filin dambe.
Wai arewa ne suke baki tausayi ko kudawa?
Da Allah wani lokacin kudawa tausayi suke ban. Kaga wani ana kiran wani yaro wa yake da suna shagon abucin gan ko waye sunan yaron nan. Gaskiya gaskiya ni ma bara in cire son rai. Yaron nan da dogo ne, da dogo ne gaskiya kudawa da sun samu sun ajiye record na gari. Yaron nan matsalarsa ɗaya, ɗan gajere ne, kuma yana tare wayanda suka fi ƙarfinsa, cin zalinsa suke, amma ban kaji ana zuciyar dambe. Gaskiya yaron nan ya kai jaruman dambe a kudu. Amma kuma fa da suna da irin dogo kaman Bahagon Mai Bulala na yanzu, yaron nan da ya yi tsayinsa ko Bahagon Alkawoji, gaskiya da sai da ce da kudawa Ebola ya tafi, Ebola ya dawo gaskiya.
To sanata dai a duba da lokaci yanzu za mu ƙyale ki kafin raddi ya biyo bayan ki, dan na san kudawa ba za su ƙyale ki ba. Yau inda kika shigo ɗin nan kika cika ranki ba babbaka, wato ha Bago Mai Bulala shi ma dai da yake mai wayo ne ya ce a shi dai an yi ba a gabansa ba ko kuma bai sani an yi ba a wannan lokaci.
Sai amsa maka wannan damban ba. Bago bai isa amsa ma wannan furcin da na yi ba, saboda lokacin da ake wannan damban Bago ma bai san ma shi zai zo wani filin dambe ko ya ce zai yaki.
A yana dambe sai dai
Yana yi, amma a lokacin gaskiya tunanin ma bai kai inda zai zauna ya yi tunani ya ce eh an yi ko ba.
To ba matsala, za mu ƙyale ki da kudawa. Bago Mai Bulala, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanku?
A ni abin da zan ce wa masoya, ina ma masoyan mu na kudu da arewa zuwa Gurmala, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa da kowa, ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Bago Mai Bulala, yanzu gashi ka fito semi final a damban mota na sarauta. Ko Bago Mai Bulala kana sa ran yin sarauta a wannan damban?
A ni ba abin da nake sa ran yi, kawai dai duk abin da Allah ya zaɓa mana duk ɗaya ne, ba wani abu ne, duk abin da Allah ya sa ya zaɓa mana kawai normal ne.
Yau sai aka ce ga Bago Mai Bulala ya zama sarkin dambe a Najeriya, ya zaka ji a ranka?
A zan je in ji daɗi mana, 'yan uwa su ji daɗi, kowa in je gida in nuna na samu wani abu shine.
To sanata Tawa, a ƙarshe me zaki ce?
To ni dai abin da zan ce, wannan damban sarautar Allah Ubangiji idan alkhairi ne a gare mu Allah ka ba mu.
In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka biyo mai rabo. Amma fa ina roƙon Allah, yadda na dawo na kawo takobi birnin Kano, Allah Ubangiji ya ƙara bani iko in mai da takobi birnin Kebbi. Ka ji fatan da nake yi kenan. Kuma masoyana duk duniyar da kuke ji na, ina ƙara muku godiya mara misaltuwa, kuma ina muku jinjina.
Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Hello? To sanata, akwai wanda ya bugo miki waya, amma dai ina ganin wayar tasa ta ƙi kan balantana a ce mun samu ko da mutum ɗaya.
Ai ni duk wanda ya buga ina da amsa.
Na so a ce na so a ce mutanen nan sun bugo miki waya, sanata, yau su ritsa ki in ga ya zaki. Ba mu sani ba ko da ke na ga kin taho da Bahagon Mai Bulala, in ma naushi ne Bahagon Mai Bulala zai tare ko ma menene.
Balle ma shi ma ya san uwar ɗakinsa ba a kawo wargi. Ba a kawo min wargi, mace nake mai kamar maza, kwani ne ban da shi.
To.
Amma ni ma in ana zuciyar yaƙi, ai na sha jinin gwara maɗa, kuma na sha kunu, na sha faga ciki, ni ba wanda zai firgita ni.
To wallahi mun ta dai jira masu saurare ko mantawa suka yi da bugo wannan waya da za su bugo Sanata Tawa. Ga shi har ma lokacin tashin mu yayi, kuma Sanata Tawa mutane ba su bugo waya ba, amma mun san akwai comment. Za mu rubuto comment wanda mutane za su yi in Allah da ko a hira mu ta gaba za mu shigo miki da wannan comment na mutane wanda za su rubuto a wannan lokaci. Masu kallo, ku ci gaba da biyo mu a kowane lokaci. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, wanda yake kawo muku a wasannin gargajiya a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, kai da ma comedy da abin dariya wanda kuke so. Insha Allah rabi muna tare da ku a wannan lokaci. Ku ci gaba da biyon mu. Sanata Tawa, mun gode da wannan ziyartar studio mu da kika yi kafin ki dawo wata ran.
Ni ma na gode.
Dan ni na san cewa ba za su ƙyale ki ba.
Ni ma A duk wanda yake ganin dama dama ya zo a dama, ina sauraron su.
To Bahagon Mai Bulala, mun gode da wannan ziyarta da kuka yi.
Gaskiya ne, mu ma mun gode.
To shikenan, mun gode.
Inda ga gurmada ya ruwa. Yara inda ga gurmada, inda ga gurmada ya. Ina shagon ɗan gero sadauki. Ina shagon ɗan gero sadauki. Dole mai nama na gode. Dole mai nama na gode. Ɗan liti siniyo ɗan uwan ɗan liti siniyo mai nama. Ale alashe, ale alashe. Laduwa mai nama bai na ba. Aba.